Assalamu alaikum, barkanku da dare. Kuna tare da Umar Nuhu Musa. Sorry, wannan account ɗin da nake amfani da shi ba nawa bane saboda wayana ya cika. Kuma hard drive ɗina gaskiya baya nan, sai sa kuka gama bidiyon yayi dare. Ban muku shi da wuri ba. So na ara phone ɗin brother ɗina ne, ƙanina ne nake muku wannan bidiyon. So a bidiyon dai yau za mu yi bayani ne kan stop limit order. So da farko dai za ka yi clicking nan stop limit order ɗin, sai ka buɗe shi ka shiga stop limit. So yanzu za ka duba kana so ka yi sell ne ko kana so ka yi buy ne. In kana so ka yi buy ne, yana da kyau ku fahimci ma ya stop limit, ya buy and sell yake a stop limit order. Har in ka ce za ka yi buy ne, to ka sani kan cewa stop limit order yana nufin ne in, let's assume yanzu mun dawo da shi buy. So kana nufin in ka zo nan gurin ka shiga nan, kana nufin kana so ka saya. Let's assume wannan gurin, ka duba nan gurin farashin ne shine current price, market price a lokacin. So sai a ce kana tunanin kan cewa da ka je kai analysis sai kake ganin kan cewa wannan 0.0068 ɗin yana iya faɗi kuma yana iya tashi, wanda wannan is normal a cikin kasuwan crypto. To amma har in dai ya kai 0, in ya kai 0.00069, to akwai alaman cewa yana iya kaiwa har 0.002 something. Kun gane? So za a iya samun riba har amma sai ya kai irin a misali 0.2 ko 0.3, 0.0069 ko kuma 0.0071 ko 70, ya dai sai ya ɗara wannan. To sai kana tunanin kan cewa to kada ya kasance ya zo baka online, ko kuma ba wai baka online ba, ya zanto baka sani ba ya zo ya ɗara wannan farashin. To sai ka ce to bari ka yi amfani da stop limit order. Saboda ka riga ka san cewa in dai ka yi amfani da normal limit, to instantly zai sayan maka, kawai zai placing maka order ne kawai yadda ya ga dama, yanda ka sa. So amma shi wannan stop limit ɗin sai ka zo sai ka ce to yanzu in wannan coin ɗin yana ya kai 0.0000071, kana so a sayan maka, ya sayan maka wannan coin ɗin a wannan farashin 0.00072. So wannan abin yana nufin kan cewa coin ɗin nan har in ya kai 0.00071, to a yi activating ɗin wannan sell ɗin, ya buy ɗin, ya sayan maka shi a 0.0072, abinda ka rubuta kenan a wurin. So sai ka ce maybe kana so a sayan maka da 100% ɗin kuɗin ka, bai da kuɗi a cikin BTC, so buy ɗin bare wannan ba. Sai ka zo sai ka yi, za ka iya sa abin da kake so ka sayar. To amma misali 100% ne, shi sa kuka ga na danna nan. In 50% ne, in 10% ne, duk da ya rage yanda kake so ka yi. So sai ka zo sai ka yi danna buy ɗinka, sai za ka ga ya placing maka order a ƙasa. So haka kuma in sayarwa za ka yi, yanzu yana 68, to sai kana tunanin kan cewa zai iya karyewa, yanda kuma mun riga mun san cewa kasuwan crypto anything can happen, yana iya karyewa ɗin kamar yanda na faɗi muku. So in ya karye, ba ka so ya kasance ya karye ka yi asara, don ina ga ya sayi coin ɗin yana around 16 or 15, a matsayin 15 naira nake ga ya sayi coin ɗin guda 800 a nan in kuka duba coin ɗin. So yanzu in ya karye yana iya yin asara, sai zo sai ya ce to bari ya setting stop limit, sai ya shigo cikin nan gurin. In ya shigo gurin sai ya ce in wannan coin ɗin ya fara karyewa, yauwa ban faɗi muku wannan ba. Yanda muka ce cewa in za ka yi buy sai dai ka yi buying a higher price. To haka kuma za ka yi sell da stop limit a lower price to current price ne. So yanzu ba zai yiwu in kana so ka rage loss ne, za ka yi amfani da stop limit. In kuma kana so ka increasing profit ɗinka shine za ka yi amfani da buy. Ina fatan bana rikitar da ku. So in ka shigo wurin nan, Za ka zo sai ka ce to in wannan coin ɗin ya fara karyewa, yanzu yana 68 ne, ka ce in ya fara karyewa ya kai 65 naira, instead a bar shi ya ci gaba da karyewa, to yana kaiwa 65 naira nan, to a sayar mun da shi a 0.60, 0.60 instantly a sayar mun da shi. Kar a bar shi ya ƙasa da haka, a sayar mun da shi a haka. So yanzu muna placing sell ɗin nan, muna placing sell. Kun gani, zai rubuta muku a ƙasa, "If the last price drop to or below 0.005 BTC, an order to sell 800 kaza kaza at a price of 0.060 will be placed." So wannan abun yana nufin kan cewa yanzu yanda na placing haka, yanzu in aka ce wannan coin ɗin yanzu aka samu cewa ya fara karyewa, to yana zuwa farashin 0.065 ɗin nan, 065 ɗin nan yana zuwa zai activating kan, yana zuwa 0.060 zai siyar da coin ɗin. Instead ya ci gaba da loss, kawai zai siyar maka da shi ka cire ribanka. So stop loss yanda yake aiki kenan. In akwai wanda bai gane ba, yana iya min magana sai na ƙara mishi explaining ɗin shi. Assalamu alaikum.